To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan kawo dukkan baƙin da za mu tattauna da su a wannan shiri namu, a kuma wannan zaure namu, zauren da muke gayyato baƙi daban-daban. A wannan zaure a kowane lokaci mun saba tattaunawa da sarkin malaman jihar Kebbi, Koko Besse Tungan Kawo, kuma a yau ma da shi za mu sake tattaunawa a wannan shiri namu, kuma shirin da za mu lalubo malam mu ji a wannan ayyuka nasa wani ci gaba ya samu, wani ƙalubale ya samu, ya kuma ake cikin wannan ayyuka ɗin. Za mu gayyato malam sarkin malaman Tungar Kawo. Malam, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai a ran ɗan jarida.
Malam, ya ƙoƙari?
Wallahi ƙoƙarin lafiya da ya harkoki a kwana biyu.
Alhamdulillah. To malam, kana duniya na tare da kai kuma a wannan shiri namu, shirin da a kowane lokaci mukan gayyato baƙi daban-daban a wannan shiri. Yau muna tare da kai malam, kwana biyu mutane ba su ɗan ji ka ba. Yanzu muna tare da kai, za ka ɗan sake gabatar da kanka domin ila akwai baƙi a wannan shiri namu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen duk duniya gaba ɗaya, ni ne wanda aka sani da sarkin malaman jihar Kebbi, Koko Besse daga Tunganto. To ina wa dai jama'a masu sauraren mu da kallon mu wanda suka bi mu suka saurari bayanin mu kuma suka ɗauki lamba ta aka yi musu roƙon Allah, kuma dai gaskiya wallahi an samu ci gaba sosai. Saboda jama'a gaba ɗaya wallahi suna kira na suna yin godiya game da aikin da na yi musu, Alhaji Ali.
Haka ne. To malam, barkanka da shigowa wannan lokaci.
Na barka ka dai Ali, ya harkokin ka, ya jama'a?
To alhamdulillah malam. To malam, a ci gaba da wannan shiri namu, shirin da muke gayyato baƙi. Shin wannan baƙi ɗan siyasa ne? A'a, 'yan wasa ne, malamai ne, da ma mai faɗar ra'ayinsa, duka muna gayyato shi a wannan zaure namu. To ga mu tare da kai, kuma mun saba tattaunawa da kai a wannan zaure yadda kake faɗan irin ayyukan da kake yi, kuma har kake ba da lambobin waya. Wasu ma har sukan kira waya su nuna jin daɗin su na irin aikin da kai musu, su nuna yabawa kuma su tabbatarwa da duniya cewa sun samu biyan buƙata. To yanzu baka birnin tarayya Abuja, ka koma gida gaban iyali. Malam, wani hali ake ciki yanzu?
Wallahi Ali, hali lahiya lokaci Ali, babu wani matsalan komai wallahi, ana cikin gaba da roƙon Allah na mijin a kuma muna shirye-shirye mutum wuce wuce a Saudiya insha Allah, kuma in Allah suwa da jama'a da wanda suka ɗauki lamba ta din lambobin da suna da wanda suka sani. Ko da can muka je insha Allah za a ci gaba da roƙon Allah. Kuma in Allah ya so da nan ma inda muke ga wannan lahiya don Allah insha Allah ana ta jama'a ana ta musu du'a'i sosai ya ta kasani, kuma jama'a suna nuna ta godiya wa'anda a Saudiya da wa'anda a Libya da wa'anda a Togo da wanda a Ghana, duk dai suna ta kira su ce wallahi ma da alhamdulillah sun samu biyan buƙata, babu wani damuwa.
Haka ne.
Insha Allah.
To, malam, a taƙaice a duk bayan lokacin da ka kai muka ɗan tattauna da kai kusan karo biyu a birnin tarayya Abuja, kuma mutane sun kirawo sun samu biyan buƙata, wasu kuma sun kirawo sun ce suna bukatan za a yi musu aiki. Zuwa yanzu malam, akwai waɗanda suka sake kira domin nuna jin daɗinsu da kuma nuna sun samu biyan buƙata a wannan lokaci?
Wallahi Ali, wannan sai kira suna da yawa Ali. Wallahi mata sun kira ni sosai, akwai wani ma wanda yake shekara ta 6 ce wallahi tallahi kunnuwansa ba sa ji. Kuma wallahi yana zaune Libya, amma dan mutumin Nijar ne, ya ce wallahi tallahi wurin shekara 6 yana fama da ciwo, matsalan ciwo cikin kunnuwa na har bisa kai. Wallahi a da turan da muka magana da kai muka bayani da shi na mishi roƙon Allah, wallahi jiya shekar ya ta ce wallahi ma na kamar kira kaya. Kuma akwai bayan da haka kai ban ma iya mani marka da akwai wata wa'anda a shiyan Senegal su ma ba duk da 'yan sana'a ne. Wallahi su ma kullum suna kira na suna min godiya game da roƙon Allah da na musu, wannan sun ce sun ga biyan buƙata, alhamdulillah, a gane musu roƙon Allah sosai Alhaji Ali.
To malam, kafin in gaya maka wasu wanda suka kirawo kuma suke neman wasu addu'o'i daga gare ka. Allah ne mai biyan buƙata kuma akwai sanadi. Zuwa yanzu malam, zan so ka ƙara maimaita wa duniya irin wanne kalar aiki da wanne kala aiki da wani irin kala aiki malam ya fi ba da ƙarfi a wurinsa kuma malam ya fi ƙwarewa.
To lalle Alhaji Ali, hanyoyin da na fi ƙwarewa game da roƙon Allah na dai kamar hanyoyin sana'a. Kamar wanda sana'ar ta kulle ya zama to ko da hannu ne ko a'a wani jifa ne ko a'a taurari su da suna kwanta. To gaskiya Ali, ina ba da ƙarfi ta wannan ɓangare, kuma ina ba da ƙarfi ta ɓangare kuma kamar rashin lafiya haka wanda ya shiga cikin jiki ko kuma wanda ya shiga cikin dai jiki dai haka.
Haka ne.
To kuma sannan kuma ina wa 'yan siyasa manya-manya roƙon Allah kamar bisa kujerun da suke nema, kamar tun daga shugaban ƙasa zuwa sanatoci zuwa ɗan majalisoci zuwa ciyamomi zuwa su kamsiloli da abin da an game da bayanin wa'yan suwa wasu kujeru dai haka.
Haka ne.
Dai ni na ba da ɓangare ta wannan ɓangare sosai Ali.
Haka ne. Malam, akwai da yawa ana samun wasu 'yan matsaloli musamman ga 'yan mata ko kuma mata wanda suka aurensu ya samu tangarɗa ko suka rabu ko kuma za a iya cewa ko miji ya rasu ko abin da ya kama da haka. Bara mu fara ga 'yan matan da suka rabu, kila ba a yi rabuwar arziki da miji ba. Wani mijin sai ka ji ya ce ai bara mu gani ke da aure har abada. Malam ya taɓa samun irin wannan ƙalubale ga irin waɗannan matan wanda za su yi rabu da miji, miji ya je ya musu asiri ya ce su da aure har abada, ko abin da ya kamata, kuma malam ya taɓa irin wannan aikin ya samu nasara?
Wallahi an ya taɓa yin haka na akwai wanda ya ita ma ɗakin mata ta ya ce in tana da boka, in tana da malami, duk duniya ba take da malami ya tai ta nema, wallahi ta zo wuri na, wallahi kwana 3 gashi sai ya mai da kaya ne cikin ɗakin ta. Kuma ta kan da wani abubuwa mutum sake mata yake mata ita da aure sai lafiya, kuma wallahi a zo wuri na cikin sati guda Aliya in yi roƙon Allah, Allah biya min buƙata cikin wannan larura ya kaje kuma an koma an daidaita.
Haka ne.
Insha Allah Allah ko kulle mace an kai ko kulle ta an kai aka hana maza, ka san maza muna yin kulle mace su ana maka mai zakuwa wurin masu gida.
Eh, ai shi damun shi nake nufi.
Kalubale a zo wurin mu sai kuma wani wannan kulle insha Allah Ali.
Haka misali malam, kamar abin da nake nufi, kila wani mijin zaka ga an yi rabuwa, kila sakin ya kai uku wanda ba za a iya komawa ba, amma saboda kila ba a rabuwa arziki ba sai miji ya ce ai ba za ki aure ba, kila ko sakamakon ta ɓata masa rai ko an samu wani mugun saɓani, ya je mata wani kulle kulle wanda ba ta samu mashinshini ba.
Insha Allah. Ai wannan Ali, in Allah so Allah wannan zama guda muka wani wannan kulle. In na samu wannan zama guda ne cikin kwana 3 aliya insha Allah ya rabba za mu jefa yashin insha Allah ya rabba na kai abu ne mu wawa da ta samu gida kuma insha Allah za ka ji an aure ta.
Haka ne. To, malam bara
Ko mace ta daɗe ko ya ta daɗe, ka san akwai wata wata daɗewa kuma bata yi aure ba, ba ta samu masu biɗa ba, ya zama to akwai wani iska wanda ya aure ta. To kuma duk irin wani abubuwa insha Allah a an sa zaku aure na kuma in roƙo Allah, Allah ya buƙata.
Haka ne. To da malam a shi
Ko kuma yaro wanda ke son goruwa ta buwaya an taru an kai mutum 10 ko mutum 10 ta kai cikin masu biɗa. Kuma a ne wannan aiki insha Allah ya rabbana in mun ka samu cikin kwana guda kan mu watsa kowa mun ban mutum da wanda zo wurin mu kuma sai ka ya daura mata aure.
To, malam misali kamar irin 'yan mata wacce zaka ga yarinya ta ɗau lokaci ba ta yi aure ba, kila kuma ba iska ba ne, ba iska ba ne, ba wani abu ba ne, kawai dai ko rashin farin jini ko kuma dai Allah dai bai kawo al'amarin ba. Kun ya kuke, kun taɓa samun irin wannan ƙalubale ko kuma mutum ya kawo irin waɗannan buƙatu?
Lalle mun taɓa, an taɓa kawo irin wannan lura, mace da tashi ba ta da bai da zama to jinin da bai tafiya. To insha Allah ali an kani wannan larura in Allah so da na hau aikin nan ne mata wuri ɗin nan. Dare nika bi Alhaji Ali, dare nika bi insha Allah, dare nika bi da na bi dare insha Allah ali na zo ne roƙo Allah an kai sadaka an kai yanke abin da za a yanke wannan an ka bayar sadaka yake kuma Allah kuma mai gida insha Allah.
Haka ne. To, malam misali bara mu tafi ga mata masu wanda zaka ga an daɗe ba a samu ƙaruwa ba, wani Wasu za ga an ɗau shekaru babu samun ƙaruwa ko na haihuwa ko a wani abin da ya kama da haka, misali musamman dai na haihuwa. Ya malam yake da irin waɗannan ƙalubalen in ya samu? An taɓa zuwa wajen malam, sannan malam ya taɓa aiki a irin wannan aikin, wannan ɓangare ɗin ya samu nasara?
Na taɓa irin wannan aiki a insha Allah. Ka san na yi gaya maka, mace cikin kashi biyu cikin guda, in dai mace ta samu wannan matsala, to gaskiya Allah ali sha sai ta samu rashin haihuwa. Kaga mace iska in ya aure mace shi na ya hana mata haihuwa. To sai ai wannan roƙon Allah, an kore wannan iska gare ta, yake ta samu haihuwa daga baya. Ko kuma mace tana samun matsalar ciwon mara. To kuma wannan insha Allah a kore wanda za a yi mata, ko tana kusa ko ba ta kusa, in tana kusa za mu yi wa rubutu da wani ayyuka, sai mu ba ta a yi mata kuru sanar ta sa.
Haka.
To daga baya insha Allah za ta haihuwa, ko in ba ta kusa dai za mu ta roƙon Allah, Allah ya raba ta da wannan abin da ya kama ta haihuwa. Allah da hali muna samun wannan lalura.
Masu irin wanda ya samu cikin kuma cikin ya ɗau lokaci, an san dai ciki wata 9 ne da 'yan kwanaki, amma wasu ya kaga sun ɗau lokaci ga cikin, amma sai a ɗau lokaci, wanda ake kiransa kwantaccen ciki. Ya malam yake ya samu irin wannan, kuma ya yake kallon irin wannan batu na ƙorafin mutane?
Wallahi ni mun taɓa irin wannan aikin, mace kuma ta samu ciki wurin kusan shekara 1, shekara 2, cikin ta ya kwanta. Kasan ciki na kwantawa.
Haka.
Kusan shekara 1 ma shekara 2 yana nan kwanci, kuma ga cikin na nan amma ya kwanta kwanci. To kuma an saba ka zai irin wannan zuwa aliyan, wallahi ba da ba kuma ana taɓa cikin nan kuma a yanke lahiya lau.
Haka ne.
Mun na saba da irin wannan taimako.
Haka ne.
Insha Allah.
To, malam, a gurguje bara mu ƙara taɓo abin da ya shafi kasuwanci, bara mu ƙara taɓo kuma abin da ya shafi kamar irin su direbobi da rashin tsaro da ake ciki yanzu ɗin nan a ƙasan nan, musamman abin da ya shafi ya ka ga yawanci direbobi in mutum yana tuƙi za ka ko da yaushe a cikin firgici yake. Akwai irin wasu taimako da malam yake bada irin wannan ɓangare ɗin?
Ali, akwai taimakon da za a ba su Ali, na ce maka akwai taimakon da za a ba su Ali insha Allah. Ko wuta aka bi mutum na wucewa. Ko wuta aka halbe da aka halbe halbe ne, ka san za mu kasa hankali ta kai bindiga ko. To insha Allah Ali, akwai abin da za mu ba mutum da mun ba mutum ya saka cikin sa Allah, insha Allah ko ne aka ya ka wuce. In Allah da ne sai dai in ka wuce ne baya baya gare ko kuma tun baka zo ba abin ya faru ka shi nan baka zuwa, insha Allah Ali akwai wannan taimako a shi ne na kun shi.
Haka ne. Malam, a taƙaice zan ba wa malam minti 1. Malam ko yana da wani bayani akan wannan ayyuka nasa wanda ban tambayi malam ba, na ba malam minti 1. Ƙila ko yana da wani bayani wanda ƙila mutane ba su aiko da irin wannan tambayoyi ɗin ba.
To lalle Ali, insha Allah akwai bayanai wanda ya kamata in maka bayani akai ne game da roƙon Allah da muke yi. Gaskiya daga tare da roƙon Allah daban-daban waɗanda Allah ya kore mini wanda muka wa jama'a, ka san wasu ba su fuskanci wannan bari ba. To kuma ka san akwai ta ɓangaren noma, kamar gona haka. Ka san wasu jama'a da dama manoma ne. Akwai masu noman dawa, akwai masu noman shinkafa, akwai masu noman masara, akwai masu noman doya, akwai masu noman shoja, akwai kuma fulani makiyaya shanu.
Haka.
To duk waɗannan ta ɓangaren nan kuma insha Allah duk ina ba da wannan taimako a insha Allah kuma za a samu waraka.
Haka ne.
In Allah ya yarda. Sannan kuma su dai ɗan siyasa na maka bayanin su. Insha Allah batun siyasa, in Allah ya so ya yarda, mutum duka ya takara ya zo, kamar kana son ka wata kujera ko ka aka kwato ta kujera ko kuma a'a kai gwamna hake wanda kun ya zo ya takura ka, to ali insha Allah da mutum da roƙo Allah insha Allah za mu tura mutum gaba ɗaya ba na mai wannan siyasa gaba ɗaya.
Haka ne.
In Allah ya so yarda. Kuma muna tare da roƙon Allah sosai na daban-daban kuma wanda muka yi mutane insha Allah ya raba na farin jini da jama'a, dukkan jama'a muna da shi insha Allah ne. In din da ne wa mutum wannan roƙon Allah insha Allah za ka samu kuɗin cikin jama'a sosai In Allah ya yarda akwai wannan sirri sosai.
Haka ne. To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Abin da abin da ali gaskiya ƙarya abban da shi ba ni da maganin bindiga ko ban da maganin bado ko ban da maganin ƙago, sannan ban baka laya in ce ka ta yi in ja ma kuɗi ko wani farin kyalle ko bakar kaza ko bakar akuya in ce wanka sai ka ajiye zai kama kuɗi ne, wannan ba aikin mu ne na gado ta. Ko abin da aikin mu na gado wani muka uban mu na yi shine za mu maka roƙon Allah, mu roƙi Allah subhanahu wataala, mu bi dare, mu yi istighfari, mu yi salati, mu yi shirin da Allah ya kore mana, mu yi rubutu ne za mu rubuta maka rubutu, akwai abin haɗin da za mu haɗa ma Mu baka da cikin yadda Allah za ka samu kuɗi wannan aji wannan shi mun gaji wannan sirri.
Haka ne. To alhamdulillah malam. To, malam, a taƙaice duba da lokaci zan ba malam minti, rabin minti, malam ya ƙara kiran lambar waya da za a lalube shi domin masu buƙatu.
To lamba waya ta dai ali wanda ka sanya ko da na kai Saudiya tana nan. 09019791896 ƙarshe. Bari in maimaita ta: 09019791896 ƙarshe.
Haka ne.
Sai wancan kuma ta lamba ta biyu. Akwai 090 56776769 ƙarshe.
To alhamdulillah.
Sai da aka buga kina 09056776769 ƙarshe.
To alhamdulillah. To malam, muna godiya da lokacin da ka ba mu a wannan zaure namu. Ko masu kallon mu da bibiyan mun, akwai wani wanda kila malam ya masa aiki bai ga biyan buƙata ba, ƙofa abu da take, zai iya kiran wannan lamba domin ya ƙara tuntuɓar malam. Wanda kuma yake da buƙata ɗin, wanda shi ma yana da wani buƙata, zai iya ƙara kiran, zai iya kira malam shi ma domin ya gaya malam bukatunsa, domin malam ya ji ya gaya masa tsarin da ake bi. A daidai wannan lokaci malam ne muka tattauna da shi, malamin sarkin malamai na jihar Kebbi, Tunga Kawo Koko Besse. Tungan Tuwo kai, Tungan Tuwo Koko Besse muka tattauna da shi. To malam, alhamdulillah, muna godiya.
To madalla, na ku gode Alhaji Ali.
To madalla.
Na gode sosai.
To masu kallon mu, muna godiya da bakuntar malam da muka karɓa a wannan lokaci.